Ni dai in ba zan cika ba, ba zan ɗauka ba. To in kuma za ka ɗaukan min, ko da mun yi da kai ne za mu haɗu ka saɓa, to zai ɓata min rai. Sunana El Mu'az Muhammad Birniwa, ɗan asalin ƙaramar hukumar Birniwa da ke jihar Jigawa a Najeriya, kuma haifaffen jihar Kaduna, unguwan Kaji. Na taso na yi primary school a nan, daga nan na yi Sardauna Memorial College a nan Kaduna, na batta na tafi Science Secondary School Birnin Gwari a nan Kaduna. Bayan na gama, na tsunduma akan harkar kasuwanci da na tadda mahaifina yana yi na abin da ya shafi gidaje da filaye. Daga nan kuma sakamakon haɗuwa da wani ɗan uwana Ibrahim Birniwa, sai ga ni a harkar industry ko harkar entertainment na waƙa. Cikin wannan tahiyar na shiga ƙungiyar marubuta da ake ce ma ANA, Association of Nigerian Authors. A cikinta na haɗu da wasu mutane irin su Musbahu M Ahmad, irin su Aminu Ladan Abubakar. To kawo wa yau ina cikin entertainment industry. Na tsinci kaina sakamakon shi wannan ɗan uwan nawa da na gaya maka a baya, a harkar ma mai gidana kenan, shi Ibrahim Birniwa. Ya yi iya bakin ƙoƙarin shi akan ya ga tunda ina da passion ɗin na yi expressing shi talent ɗin da nake da shi. Kuma a hankali na samu ƙwarin gwiwa wajen Aminu Ladan Abubakar. Alan Waƙa ya yi iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin cewa na yi abin da gaske. Da na ɗan shigo ina yi, ina ɗan yin baya-baya, to kuma sai gashi da yake Allah ya sa akwai rabon ko destiny na zai shigo mana cikin rayuwa. To yau gani a ciki tsundum, ba mu san abin da Allah zai gobe ba. Eh, da yake ni ba kasafai nake yin album ba kamar yadda na gaya ma. So da yawa idan mutum cikakken mawaƙi ne da yake waƙa yake yi a mazaunin sana'a, babu wani abu a gefe, to za ka tsince shi da albums saboda nan ne ainihin madogaransa. Akwai kuma mutumin da ita waƙar kawai takan zuwa masa ne, passion ɗin shi ne, wani abu ne wanda kawai yake yi, to ba za ka tsince shi da album ba, za ka tsince shi da waƙoƙi. Kuma ya danganta ma da wasu irin waƙoƙi kake yi. Ya shafi siyasa ne, ya shafi faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Babu album da zan ce takamamme yanzu gashi ina da albums kaza, babu. Sannan adadin waƙoƙi yanzu idan na ce guda kaza na yi, to kawai zan yi shaci faɗi ne, amma dai na san ba laifi na ɗan yi da dama. Eh, a masana'antar Kannywood duk wanda ya san ni za a ce El Mu'az Aminin Ala, za a ce El Mu'az na Adam A. Zango. Alaƙa da jarumai maza, alaƙa da jarumai mata, kamar yadda ka faɗa, ina da alaƙa mai kyau tare da Hannatu Bashir. Duk wanda aka ce wa aka san shi da ita, za a ce Hannatu Bashir. Kamar yadda duk wani wanda ka sani jarumi ko mawaƙi yana da wani wanda yake kusa da shi da alaƙa take iya haɗa shi da shi. To mutane suna ganina a zahiri kamar yadda ake iya ganin kowa. Wasu suna kallo na mawaƙi, a iya nan ne saninsu. Wasu kuma suna kallo na ɗan siyasa saboda sun san ina yi. Wasu suna kallo na ɗan kasuwa don ƙila muna kasuwanci. Ai gaskiya abinci bana ba shinkafa kunya, saboda duk ta yadda aka yi ta ni na amfani da ita. Amma in haɗa abincin kai duka gaba ɗaya ka ce in ɗauki ɗaya, to ɗan wake zan ɗauka. Abin da yake ɓata min rai a gaba ɗaya mu'amalar rayuwa ƙwaya ɗaya ne wanda ya fi ƙarfi, wanda ya fi sa in tunzura ko in yi fushi, shine saɓa alƙawari. Sau da yawa ni dai in ba zan cika ba, ba zan ɗauka ba. To in kuma za ka ɗaukan min, ko da mun yi da kai ne za mu haɗu ka saɓa, to zai ɓata min rai. Wannan shine abin da ya fi saurin ɓata min rai a duniya, saɓa alƙawari. Abin da ya fi faranta min rai a duniya shine da na tsinci kaina musulmi kuma masoyin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan da irin alaƙa ko kuma kusanci da nake da shi da iyayena, da 'yan uwa, da abokan arziki. Kullum in na tashi nakan ji farin ciki idan zan waiga a kusa da ni in ga kowa yana mu'amala da ni da walwala da jin daɗi da farin ciki. To ni ma sai in shiga farin ciki. Ban je da yawa ba, Kamaru, Ghana, ita ko Najeriya dama a ciki nake, kuma a nan aka haife ni.
Saudi Arabia na je, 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 na je. China, Egypt, Niger, Dubai. So far dai shi kenan, ba mu sani ba ko ƙila in muna raye mu je wasu a gaba. To babban buri na in gama da duniya lafiya, kuma in gama in rabu da iyayena lafiya, kuma in ga a raye da nake zuri'a suna cikin tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Wannan shine burina. Sannan burina a cikin sana'ata kuma, to in ga Allah ya yi ma kowa dalilin da sana'ar za ta zama abin alfahari a wurin shi, kuma asirin kowa ya rufu. Wannan shine a taƙaice burin da nake da shi. Matasan mawaƙa masu tasowa, shawarar da nake da ita na farko dai a yi haƙuri. Shi haƙurin nan yakan zama matakin nasara, kuma babu abin da yake isar rai sai haƙuri. Duk abin da zaka ba rai yana son ƙari. Haƙuri ne kawai zai zama abu na farko wanda zai iya zama ginshiƙin samun komai. Sai sun yi haƙuri. Na biyu, sai sun jajirce, sun yi abin da gaske, sun nuna cewa suna so Allah ya taimake su a cikin sana'ar, sun mai da hankali. Sannan sai sun tsaftace ta wajen shiga, wajen lafazi da ake amfani da su a wajen yin waƙoƙin. Ka gane cewa wani abu ne da dan Allah ya baka ba yadda ka ga dama za ka yi shi ba. Kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Duka mu kiwo ne aka ba mu na rayuwa, kuma za a yi mana tambayoyi akan daga lokacin da ka zama mawaƙi kana daidai da malami. Wala Allah ka ɗora mutane a gwadaban da ba mai ɗorewa ba, wala Allah ka ɗora su a gwadabe mai kyau. Akwai mutane da yawa da baka san su ba, ba za ma ka san su ba haka mutu. Amma su suna jin ka, suna sauraron ka. To in ya zama abubuwan da kake faɗa don ka gurɓata tunanin su ne ko ka ɗora su a layin da ba shi da kyau, zai iya zama abin tambaya a wurin Allah a tare da kai. Haka kuma idan kana yin abubuwan da zai zama daidai. So ina jawo hankalinsu da a yi haƙuri, a ƙaunaci juna, kuma a ɗauka kowa ya iya, saboda in ma ɗaukaka ce ko zamani, to in aka waiga aka kalli baya su waye suka wuce, to ya isa kowa darasin da zai iya gane cewa komai yana da lokaci. To a ƙaunaci juna, a yi haƙuri, a jajirce, a yi da gaske. Wannan shine shawara ta kawai da zan bayar.